Wanda ya ba da wannan sirrin ya ce a faɗa wa jama'a.
Wannan sirri
‘Yan uwana, Ubangiji Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammadu.
Wannan sirrin za ku sha mamaki.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Mutumin da zai bada kaɗaurin baki, ya baka shashatau, ya baka layar bata, kuma ya ce maka ka je in ka haɗa ka gwada take ka ga zai yi ko ba zai ba. Billahi lazi, wannan sirrin ba nawa ba ne. Wani ya bani shi, ya ce mahaifinsa ya yi aiki da shi, ya ji daɗin wannan sirrin. Dan girman manzon Allah in jaraba wannan sirrin kuma in faɗa ma al'umma shi, saboda yana jin daɗin sirrukan da nake bada ban da ƙeta. Wallahi zan faɗa muku, idan har zan rage ga yin da Allah ya bani shi, Allah ɗora min masifar da ba zan iya ɗauka ba. Zan ba da shi yin da Allah ya bani shi, bai da wahala kuma. Billahi lazi, shashatau ne, ɗaurin baki ne, kuma layar ɓata ne. Idan har wani ya gwada shi da niyyar zalunci, Allah ya isa, ban yafi maka ba, alƙalina da kai Allah. Sannan duk wanda ya ɗauki sirrin nan ya man sharing. In baka yi sharing ba, kar ma ka ɗauka. In kuma ba za ka iya yin sharing ba, ka yi wa Annabi salati. In ba za ka iya wa Annabi salati ba, in ka ɗauka, Allah ya isa, alƙalina da kai Allah, ban yafe ma ba. Dan girman Allah a ɗauka a jaraba, a gwada maga zai yi. In Allah ya yarda, wallahi ba za a kunyata ba, kuma bai da wahala haɗin. Na ba ku saboda darajar manzon Allah, a yi sharing dan al'umma ta ƙaru. Abu na farko, za a nemo suma ta makahu. Na biyu, za a nemo suma ta kurma. Na uku, za a nemo suma ta jinjiri, ko mace ko namiji jinjirin zai yi. Idan yara sun ci tuwo sun rage, amma yaran sai wanda ba su magana, wanda ba su fara magana ba, ana dan zuba ma yaro tuwo wanda bai fara magana ba. Idan sun ci wannan tuwon, irin wanda yake faɗuwa ko wanda suka rage, shi za a ɗauka a tattara guri ɗaya, sai a mulmula shi haka. Ya aka mulmula shi ya koma kamar haka, sai ka sa hannunka haka cikin tuwon ka danna. In ka danna tuwon, to tuwon zai yi ƙofa a ciki. Sai ka ɗauko wannan sumar ta makaho da suman nan ta kurma da suman nan ta jinjiri, sai ka zuba a ciki. Idan haka wannan bawan Allah ya bani wannan sirrin zai gazgata. In ba haka ba ne ba, na rage. Ubangiji Allah ka rage min kwanaki. Yanda aka bani shi, ina jin sirrin ne, wallahi ba bakin ciki, haka zan ba da shi tsakanina da Allah. Sai ka danna yatsanka a cikin tuwon. In ka danna, sai ka zuba wannan suma guda uku, da ta makaho da ta kurma da ta jinjiri. Idan ka sa, akwai wani ƙwaro da ke yawo a saman ruwa, ana ce ma ƙwaron kuyau, wasu suna ce mai zilliya. Da ka kai mai hannu sai ya ɓace. A saman ruwa yake yawo, da ka taɓa zagaya fiyo ya ɓace. To wannan ƙwaron shi za a nemo kwaɗe musanta. An ka ce su nemo mashi, za su nemo mashi. Da ka musu misalin ma abin da na baka, san ko menene, za su nemo ma ƙwaron. In suka nemo mashi, sai ka sa a cikin wannan sumar da ka sa a tsakiyar tuwon nan, sai ka mulmula tuwon duka, ka mulmule, ka mulmule, ya koma mulmulan shi. Ba ka mulmule ba, sai ka nemo zare na makauniya wanda ba ta gani, na kaɗi, wanda ita sai saƙar da hannunta. Ana samu sosai, suna saƙawa saboda ana siyi, saboda haɗa layar ɓata. Sai ka naɗa ma wannan tuwo, ka naɗa, ka naɗa, sai ka rufe shi duka. Sai a nemo fatan munjiriya. Wani kifi ne ake cewa munjiriya, wanda da ka taɓa hannu sai ka ji shokin ya jaka, ko kwaje kuran ya jaka ta 'yan Nijar. Idan aka nemo wannan fata ta munjiriya, amma wadda ba a taɓa bugu ba ake so, ba wadda aka buga ba, wadda ba a taɓa bugu ba, sai a ɗinke wannan laya. Idan an ɗinke wannan laya, sai a nemo tsumma da wannan fatar ta manjiriya, da ita za a ɗinke wannan layar bayan an naɗa zare na makauniya kenan. Ka fahimce ni, ban san tambaya kaka biyo ni ka ce za ka tambaye ni. Wallahi wannan sirrin, dan uwana, ka daure ka jaraba. Na rantsi da Allah ba za ka sha wahalar banza ba in ka yi. In Allah za ka yi godiya. Duk wanda ya ɗauki sirrin nan da niyyar zalunci, Allah ya isa, alƙalinmu da kai Allah. Kuma duk uban da ya ɗauki bidiyon nan ya ɗora cikin akawun ɗinsa ba tare da izini na ba dan ya damfari wani, Allah ya isa shi ma, alƙalina da kai Allah. In baka ji na faɗi lamba ta da baki na ba, kar ka ɗauki lambar wani ka ce lamba ta ka ɗauka ka tura mai kuɗi ya ci amanarka. Babu ruwana. Masu amfana da sirri na sun fi azzalumai yawa, sun fi munafukai yawa. Ba ka nemo fatan minjiriya ba, ka sa an ɗinke maka da fatan minjiriya wadda ba ta bugu ba, to shikenan. Sai ka nemo tsumma na juji, baƙin tsumma na juji wanda aka jefar akan bola, baƙin tsumma, sai a ɗinki, a ƙara ɗinkewa kenan. In an ɗinke, sai a nemo kitson bakar akuya, bakar akuya kitsanta, sai a narka, a narka kitsan. Tsumman a juji fa za a je a nemo shi, a bola za a je a nemo tsumman, tsumma na saman bola shi za a je a nemo, baƙin tsumma, sai a ɗinke. In an ɗinke, Ka fahimta? Sai a narka kitsan bakar akuya. An narka kitsan bakar akuya, sai a jike ta duka, a yi mata wanka sosai da kitsan bakar akuya. In an mata wanka da kitsan bakar akuya, ta kusa haɗuwa fa. To shikenan, sai a nemo jar fata, ma'ana fatar da ake ɗinke kowace laya, sai a ɗinke ta da shi. Hakan ƙara ɗinke ta, sai a birkita fatar gurin ɗinkin, a birkita fatar, sai a ɗinki. In an ɗinki, sai a yi malaya hanci, a yi malaya hanci gurin ɗinkewa. An mata laya, an mata hanci, sai a nemi wani zobe, ana ce mai jangici, wani jan zobe ne haka. Za a ga mutane na yawan sa shi ga hannun shi haka, kamar yan tauri na sawa da sauran dai mutane haka masu ba da magani, za ga suna yawan sa wannan zoben jangicci. To wannan zobe shi za a nemo a sa ɗaya nan inda aka yi mata hanci, ɗaya nan. Ita wannan laya ba ɗaura ta ake a wuya ba, ita wannan laya ba ɗaura ta ake a ƙugu ba, ana ɗaura ta ne a jikin riga. Wallahi malam, wannan laya in tana jikinka, ko nawa ne za ka karɓa a hannun mutum, yinda ka kurma baya magana, billahi lazi ba zai iya magana ba. Sannan in wannan layin na jikinka, shashatauci, alfarman Muhammadin Rasulullahi, ba a neman ka a same ka. Amma ka sani Allah yana kallon ka duk abin da zaka yi, duk inda zaka je, kuma ba za ka tsire ma Allah ba. Kuma ranar da rana ta ɓaci, magani bai aiki. Ka kiyaye da wannan. Sai abu na ƙarshe, in ka samu guri ka jingina a gini, ba za a sake ganin ka ba. Wannan laya haka take. Idan gaskiya na faɗa, kuma wanda ya bani wannan sirrin ya ce in ma mutane wonin, wannan sirri ba nawa ba ne ba. Idan nawa ne kuma zan fito in gaya muku gaskiya. Na rantse da wanda rayuwa take hannunsa Allah, wani ya bani shi ya ce in faɗa ma al'umman manzan Allah, saboda ya ga ban da bakin ciki. Mahaifinsa ya yi amfani da wannan sirrin, ya ji daɗin shi wallahi. Har mahaifinsa ya bar duniya da wannan sirrin yake amfani. Ya ce to don haka ka ba al'ummar duniya saboda baka da bakin ciki malam. Na ce mai to ni kuma zan sanar da al'ummar duniya albarkan manzan Allah, sai an amfana da wannan sirrin. Idan ma'aikaci ne kai na custom ko immigration ko BIO ko Road ko police ko soja ko civil defense, ko kuma ma'aikaci ne kai na bincike, kowaye kai, ka ɗau wannan sirrin ka jaraba don girman Allah ka gani. Wallahi zaka ji daɗin wannan sirrin, alfarman manzan Allah. Kuma wallahi sai ka mun addu'a in dai ka gwada wannan sirrin. Asiri ne wannan wanda sai masu kuɗi suke samun shi saboda kare lafiyarsu. Najeriya a rikice take, sai dai mu ce Allah ya gyara mana gaba ɗaya. Na ba da nima saboda manzon Allah, na isar da saƙon da ya kamata in isar. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Nan ba na WhatsApp kaɗai, banda kira, ba a kira na, ba a damuna, ba na so. In dai kira na zaka yi, ko me zaka ban, dan Allah ka yi haƙuri, na yafi ma wallahi. Ko a WhatsApp ban san ka kira ni. Kar ka je kana magana da wani yana maka yana laɓewa yana ma tafin rubutu ka ce ni ne. Ni magana nake wa mutum, in ka daman da surutu ne zan ƙyale ka, bana so. So kuma bana cewa kawo kuɗi a sai turare, bana faɗa. Da kaji mutum ya ce zai sai ma turare, ya rena mawayo, ba ni ba ne. Nan ba na WhatsApp kaɗai, banda kira, 080 26 27 sai ka sa 8422 shine namba na. Ma'ana 080 26 sai ka sa 27 84 22, ita ce namba na. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya ba mu da sirri na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirrin alfarman Muhammadu Rasulullahi yanzu shine da kuma banji bangani gurin haɗawa, saboda zaɓe ke tafi. Sannan ana buƙatar mutum ka ɗan ƙara, ko kana da kyau ka ƙara da wanka, ka ƙara shiri, ka kuma ƙara gyara jikinka da lafiyarka. Allah ya sa maga wucewar shi lafiya yinda ya taho mana lafiya, dan arzikin Annabi Muhammad. Na ba duk masoya manzan Allah a sharing dan al'umman manzan Allah ta ƙara. Ine ma kowa fatan alkhairi.